أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقون. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله وهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, ina godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa da ganin damarsa ya kai rayuwarmu a cikin wannan yammaci mai tarin albarka, a cikin wannan gari mai tarin albarka, garin Kan Tudu, domin wata manasaba ta ƙaruwa ta aure wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azirta ɗan uwanmu da aure. Muna fata Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan aure ya zamanto aure wanda Allah yake sanya ma albarka. Wannan amarya Allah ya ba ta ɗa'a da biyayya ga mijinta, kuma mijinta Allah ya ba shi ikon ba ta haƙuƙuwanta gwargwadon iko. Allah ya hore mai arziki da lilwa domin su yi zamansu na duniya har su koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kowa yana ganin girman wani. Kuma ‘yan uwa da suke kewaye da su, Allah Ubangiji dukkansu gaba ɗaya Allah ya fuskanto da hankulansu zuwa ga ainihin waɗannan ma'aurata da yi musu addu'o'i na alkhairi. Kamar yadda muka gabatar da waɗannan addu'o'i na alkhairi, wanda ‘yan uwana gaba ɗaya sun riga sun gabatar da wannan addu'o'i, irin su Sheikh Jafar wanda ya fara buɗe wannan filin da wa'azi, sannan bayan shi babban malamin mu Malam Yahaya shi ma ya biyo bayansa. Wannan rana ta Lahadi ta yi daidai da 17 ga watan 10 bayan hijiran hiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da shekara 1444, wanda ya yi daidai ga 7 ga watan Turawa, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam shekara 2023 in ya inganta. ‘Yan uwa musulmi, malamai sun riga sun yi wa'azi, duk abin da za a yi cikin abin da sun ka faɗa na koma hizan ban kai ga ainihin abin da malamai na sun ka faɗa ba.
To Allah ya sanya mu duk karatun da aka yi albarka. Bakin karatun nan nasu ma aka tashi shi kenan, walillahi alhamd. To amma akwai wasu kalimomi ko kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda shi ya tabbatar mana da cewa ba za a koshi da aiki na alkhairi ba sai in mutum yana cikin aljanna. Allah shi muna arziki shiga aljanna. Yan uwa musulmi, hadisi ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah yana cewa arba'un la yashghalna min arba'un, abubuwa guda huɗu ba su koshi da abubuwa guda huɗu. Na farko manzo Allah ya ce ardu min al-madar, ƙasa ba ta koshi da ruwa. Wurin gama in ba na manta ba, ai wurin da ruwa suke kama na jikin dogon yaron nan ko? Kuma an yi ta sheƙa su damana wadda ta wuce, amma babu alamar ganin ruwa sun yi zama wurin ko? Kun ga kenan ƙasa ba ta ƙoshi da ruwa. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal ainu minan nazar, idanu ba su ƙoshi da kallo, mutum ya ce kai ganin ga yayi min yawa, a rage ko da dai guda ta a liƙe ta. Ko akwai wanda ga buƙatar makafta? Babu. Kowa ma sai ka ji mutum yana cewa ganin gano ya rage. Kun ga ƙari shi ake so ko? Na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal alimu min al ilm, malami bai ƙoshi da ilimi. Ya ce ni na karanci abin da ya isa, na samu ilimi, na ƙoshi da ilimi, ba wanda ya isa ya haka. Saboda cikin ilmumuka akwai daban-daban, akwai babban jagora cikin ilimi shine Alqur'ani. Bayan Alqur'ani akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan hadisan manzon Allah akwai littafan fuqaha. Bayan fuqaha akwai littafan lugga. Bayan lugga akwai sarraf, akwai mullaki, akwai uridi. Duka waɗannan ilmumuka na daban-daban waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da su a bisa doron ƙasa, waɗanda in za ka yi karatu, ka yi ta karatu, in za ka shekara 1000 duniya, wallahi sai dai ka ɗan ɗebi abin da ka ɗiba. Ilimi ya yi yawan ƙasa ga baki ɗaya. Allah ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila, amma dukkan yan adam da aljannu ba mu ba su ba daga cikin ilimi sai ɗan kaɗan na mun ka ba su kawai. Bayan wannan, yan uwa musulmi, na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal mar'atu min ar-rajul, mace ba ta koshi da namiji ta ce kai ni yanzu na riga na gama da maza, na koshi da su. Ko ana samu? Sai wanda ta tsuwa ta yi tugu tugu, wannan kai ita ba maganar namiji take ba, ita dai ta samu abin da ta ci kawai. Amma wanda take da ƙarfi garan da kam, tana lafiya lau, tana tsara shekarunta, wallahi ba za ta ce ita babu ruwanta da namiji ba. Wallahi ko da ta nuna kunya ta ki aure. Musa akwai matan da suka ki aure saboda tsoron ɗiyansu. Babu mazansu amma suna jin tsoron ɗiyansu. Amma aure suna son shi amma babu halin su saboda suna jin tsoron ɗiyansu. Suna da sarakun ne, suna ganin in suka yi aure yanzu a ce mu mace amarya tana da sarakun ne ko ga ɗiyansa lallaci zawa, tana jin kunya. Wannan mun san kunya ta hana musu wannan magana, amma kuma jahilci shine ya rushe ƙasar ga da in ba da jahilci ba, wallahi duk wanda take lafiyar talau, tana da sauran ƙarfi, ko da kanta ta ga damar ta biɗo ma kanta miji, kuma ɗanta shi ya dace ya biɗo mata miji. Malamai sun ba da bayani, hatta cikin risala ma an ce idan mutum ma'aifin shi ya rasu, uwar shi tana da ƙarfi, shi ya dace ya biɗo mata miji. Amma saboda jahilci mutane ba su yarda, sai a ga ɗashi a adawa da wa in uwar shi za ta yi aure. Hatta ɗiya mata ma za su yi adawa da ma'aifiyarsu ta yi aure, suna gidajen mazansu. Inda ko aure bai da hikima da ba ta barin gidansu ta kai gidan uban wani. An gane ko? To aure, duk wanda yake lafiyar shi lau, namiji ne ko mace, to yayi aure. Sannan shi kuma namiji, idan ma ya matar shi ta rasu, bai da wata mata, to dan shi aka ce shi ya dace ya shi noma mai mata aure, saboda duk wanda zai aurowa bai zuwa shi wido mashi ɗaniya, sai ya dibi wanda ga zama matsayin uwa gare ita zai nemo ma baban shi. To ina ganin ko idan ɗa ya yi ma ma'aifin shi haka, ya cika mai dubu. In diya ta yi ma uwarta haka, ta yarda uwarta ta yi aure, ta gama ma uwarta komi, saboda ba ta da damuwa, ba ta son uwarta ta samu damuwa. Kuma Annabi ya ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ga kanka, ka ƙi ma ɗan uwanka abin da kake ƙi ga kanka. Mun kusa mutum bai son shari ga kai ne ko? To wallahi babu abin da ya tabbatar da waɗannan abubuwa sai jahilci kawai. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya tsara wasu baitutuka yake cewa ta'alam, ka sani, ta'alam fa laysa al-mar'u yulad aliman. Ka sani dan adam ba a yi shi mai ilimi ba, ba a yi shi malami ba. Wa laysa al-aqul ilmi kaman huwa jahilun. Kuma mabuci ilimi har abada ba zai zan kamar jahili ba. Har abada wanda yake ma'abuci ilimi ba zai zan kamar jahili ba. Dole sai an ga wasu sha'air na ilimi sai sun bayyana akan shi, waɗanda suke da bambanci da wanda yake jahili. Imamu Shafi'i yake cewa Wato ka sani ba a gidan adam malami ba, ko wani ne ka gani yana karatu, to ya zo gaban malamai na ya karatu kaɗan kaɗan, ya samu ya gane abin da ake cewa shari'a gwargwadon hali. Ina zuwa, ina zuwa, bari in kare da baitin nan. Sannan ya ce ka sani shi dan adam tun da ba a yi shi malami ba, walaysal akul ilmu kaman huwa jahilun, kuma ma'abuci ilimi ba zai zan daidai da wanda yake jahili ba. Fa inna kabiral qaumi la ilmu indahu. Ka sani babban mutum wanda babu ilimi gare shi, misali yana da shekaru amma bai tare da ilimi, bai tare da ilimi, sagiran izar tafaitu ilaihi juhafilu. To ya koma ɗan ƙarami idan jahilai sun kai mai tambaya, ana ce mai malami, sai suka ce mai gafarta malam, sallah tana da farilla nawa? Kuma ana ce mai malami, sai zan bai san su ba. To yanzu gaban waɗanda sun kai mai tambaya ya koma mi? Babban mutum ko ɗan ƙarami? Ya koma ɗan ƙarami. Sai ce ta ka sani wa inna sagira alqaumi in kana aliman kabiran izaru dat ilaihi muhafilu. Yace ɗan ƙaramin mutum in shina da ilimi, idan mutane jahilai sun ka karo shi da tambaya, suka mai tambaya ya ba su amsa, to ya zan babban mutum a cikin manyan mutane, ya zan babba a cikin mutane, saboda ilimi ne da shi ne girma, ba girman jiki ba, ko ba yawan shekaru ba, ko ba sarauta ba. In akwai ilimi to nan girman yake, dan Allah ya yarda da ilimi. Allah da kansa ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, yarfa Allahu allazina amanu minkum, yarfa Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilmi daraja. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa Allah ya ɗaukaka masu ilimi, ya ba su daraja, saboda ilimi babban abu ne, siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba siffa ta Adam ba, ba siffa ta aljani ba, ba siffa ta wata halitta ba. Allah ne da kansa ya tabbatar da ilimi, kuma ya ɗaukaka ilimi, kuma ya ɗaukaka masu ilimi. To wannan ba shine maudu'inmu ba. Abinda an maudu'inmu shine wato tarbiyya tsakanin 'ya'ya da ma'aifin nan su, tarbiyya wadda ta yi karamci a cikin wannan lokaci namu. Za ka ga mutum yana da 'ya'ya amma ba su san girman shi ba. Za ka ga mace tana da iya amma iyan ba su san darajarta ba. A kasari waɗanda suka yi tausaya ma iyayensu iya mata, ko ba haka ba ne? Za ka ga mace tana gidan ma'alminta ba, amma tana ƙoƙari in ta samu wani abu gidan wurin wacce za ta zo shi ko. To amma za ka ga namiji wanda idan yana da mata, lokacin da ya samu, mafiya yawan mutane za ka ga saurayi yana da mata, wallahi sai ya ɓoye ke wani abu wanda matar shi da za ta same shi ko shi ba ta same shi ba, shi bai same ba. Ko ba haka ake ba ciki? Za ka ga mutum yana da mata, ya tai mahauta ya so nama na jikka ko na 100 ko na 150, ya kewaya gida ne can ya ba mata ta da shi da matar sun ce uwa ta da uba dai suna nasu, su ba su abin da kai ba. Jama'a, ina da'a, ina biyayya, ina samun daraja, ina samun addu'a iyaye? Wallahi waɗanda uwayensu suke rayu da ubannansu sun yi arziki in sun gyara, domin sun tsere ma waɗanda iyayensu suka rasu. Duk mutumin da ma'aihin su suke raye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in bai musu abin da zai zan sanadiyar zuwan shi aljanna ba, to wallahi ya riga yayi hasara, yayi hasara, kuma babu irin wannan hasara. Jama'a, akwai wani bawan Allah, to Annabi yana raye shi ke duniya, amma shi ba sahabi ba ne. Me yasa bai zan sahabi annabi ba? Sharadi guda ne kawai aka rasa. Saboda daga cikin ka'idodi waɗanda za su samu mutum ya zan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sharuɗa guda biyu ne. Sharadi na farko, ka ga manzon Allah da idanunka. Sharadi na biyu, ka yi imani da manzon Allah, baka walwala imanin ba sai da ka mutu kana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai sahabi ne a wannan lokacin, kana nan sahabin manzon Allah. Su ne waɗanda sharuɗa guda biyu. Wannan bawan Allah ana kiransa Uwais bin Amir. Uwais bin Amir yana ƙasar Yaman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zauna a Makka, ya hijira daga Makka, ya koma Madina, ya zauna Madina, ya shekara 10 a cikin garin Madina. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwais bin Amir bai samu ganin manzon Allah ba, amma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharadi guda bai cika ba ko? Da sai a ce sahabi ne shi ma. To da yake bai samu sharadi ya cika ba, yanzu ya koma mi? Ya koma tabi'i, duk da kasancewar shi yayi zamani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na matsayin tabi'i. Amma manzon Allah yayi wasiya ga sahabbai, yake ce musu duk wanda yake son ya tai Allah ya karɓi addu'a tai, yayi ƙoƙari ya samu Uwaisu bin Amir. Ya tai Uwaisu bin Amir shi mai addu'a. Saboda mi? Mutumin kirki ne.
Mai da'a ne ga uwarshi. Kuma abin da ya hana Uwaisu bin Amir ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Yaman ya zo Madina, wallahi yi ma uwarshi hidima. Ta tsufa, shi ne ɗan ƙaramin ɗanta. Lokacin da ta haife shi ba ɗauki tsawon lokaci ba sai ƙarfinta ya ƙare. Shi ne ga yi mata ɗawainiya, shi ga yi mata wanka, shi ga wanke mata sutura, shi ga dawa mata abincin da za ta ci. Kar zai ya ɗaga ta neme shi ba ta same shi ba. Shi ne abin da ya shagar da Uwaisu bin Amir ya tsaya ya taimaka shi hidima har lokacin da manzon Allah, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da manzon Allah cewa akwai wani bawan Allah bai ganka ba, ya yi imani da kai, yana cikin garin Yaman, bai samu shigowa Madina ba, amma ba abin da ya tsare Uwaisu bin Amir sai yi ma uwarshi hidima. Jama'a, cikin mu akwai wanda uwarshi ta hana mai zuwa gari? To uwayenmu ba su hana mu zuwa gari ba, da Allah me zai hana mu kyautata musu? Kuma in mun tashi za su yi muna addu'a, wanda addu'an ma'aifi ba za ta faɗi ga ƙasa ba. Malam Jafar ya karanta mana hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutta addu'o'i guda uku, abubuwan da suke sadaqatul jariya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutum ya gina rijiya wanda ake shan ruwanta, an kama bashi lada har koda yana kabari ana amfani da rijiyar an kama bashi lada. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko mutum ya karantar da wasu al'umma addinin musulunci, duk aikin da suka yi na musulunci sai an ba wannan mutumin lada. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutum ya aiki ɗa na gari wanda ko ya mutu yana masa addu'a. To ɗa na gari fa ba da za iya same shi sai an bi a sashi na ƙwarai, an bi uwa ta ƙwarai kamar da shi Malam Jafar ya faɗa. Domin uwa ta ƙwarai ita za ta aiki ɗiya na ƙwarai, sannan an taima ɗiya addu'a, ma'aihi shi addu'a, ma'aihiya ta yi addu'a, sai Allah ya sanya albarka a cikin wannan ɗiyan. To idan ɗiyan nan Allah ya musu albarka, ana musu addu'a kowane lokaci, to albarkan za ta ƙaru kowane lokaci. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wa qada rabbika alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Barakallahu fika wa fina. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangiji ya hukunta, ya yanke hukunci. An riga an sa satan, ba shawara ake yi ba, bale a ce za a walwale. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya hukunta Allah ta'budu illa iyya. Kar ku bauta ma kowa sai Allah. Shi ne ake ma bauta sama da ƙasa, ba wanda ake bauta ma sai Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah ya ce kar a bauta ma kowa sai shi, shi kadai. Abin mamaki, kana tunani a ce ai magana annabawa kai musu da'a, kana tunani ai magana a ce ai ma mala'iku da'a. A'a, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Duka an ka baro waɗancan gaba ɗaya, sai Allah ya ce uwa da uba ku yi musu da'a, ku yi musu ihsani, ku kyautata musu, ku yi musu biyayya, ku yi musu abin da suke so in bai saba ma shari'a ba. Idan kuna da abin da za ku yi musu na jin daɗi wanda za ka yi ma ma'aifiyarka ta ji daɗi, wanda ta yi kowa, to ya akwai yadda za ka yi kai shi ka ga mamaki. In akwai yadda za ka yi kai ma ubanka abin da zai ji daɗi, to ishi ga baki ɗaya ka kai ƙololuwa ka ga abin mamaki. Wallahi duk lokacin da ubanka ya ɗaga hannu sama ya roƙi Allah, Allah kai mu wani albarka, kuma Allah ya albarka. Lokacin da uwarka ta roƙa ma Allah, kuma Allah ya karɓa. Allah ya ce uwa da uba ku yi musu ɗa'a, ku yi musu biyayya da duk abin da bai saba ma shari'a ba. To babu mamaki saboda jahilci da rashin karatu ya an ce ai ma uwa da uwaye biyayya, wata uwar abin da take son a yi mata ya saba ma shari'a, to tana son ko shi a yi mata biyayya akan shi ko? To ba a yin biyayya akan wannan, saboda idan sabon Allah ne, Allah ya kaɗe hannun ɗa daga shi taimaka ma ma'aikinsa don a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah rama ba mu aya.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه وهنا على وهن
Wa fisaluhu
وفصاله في
Al-masir.
إلي المصير.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي شيئا ما ليس لك به علم.
Bihi ma laysa laka bihi ilmun. Fala tuṭi'huma.
فلا تطعهما.
Wa sahibhuma.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Masha Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, uwa da uba, Allah tabaraka wa ta'ala ce Allah ya yi wasiya ga ɗan adam tsakanin shi da ma'aikin nan. Allah mai girma da ɗaukaka ce uwarshi ta ɗauke shi wahanan ala wahani, rauni akan rauni. Kun san mace lokacin da take da juna biyu, lokacin da take da ciki, wata za ta samu lalurori daban-daban na rashin lafiya, abin da ya sa mata kasala, har wa wasu ce raguwa ce, alhali kuma lalura ce ba ya kaɗan ba. Za ta yi hankurin yunwa, tana son abincin babu dama, don wata da ta ci abincin za ta kama amai. Rashin lafiya ga shi nan, kun ga mace ba ɗaya take da namiji ba ko? Saboda namiji in kaji ya ce bai da lafiya, to rashin lafiya shi daban ne. To amma mace in tana da juna biyu cikin rashin lafiya take. Wahane ala wahane, rauni akan rauni. Wa fisalihu fi amai, kuma ta aihi ɗan nan, ta yaye shi a cikin shekaru guda biyu. Domin daga cikin aihuwa, ɗaukar ciki da aihuwa da yaye ɗa duka gabaki ɗaya a cikin wata 30 ne. Wata 30, shekara 2 na yayan ɗa ne. Cikin wata 30 aka ɗebe wata 25, nawa sun kai saura? Cikin 30. An bar shidda ko? Wata 6. Da jama'a ku saurara, wata 6 nan Qur'ani me ya ce mana? Ku fata ciki ya kwa wata nawa kenan? Ku ba mu amsa. Cikin wata 30 an ɗebe wata 24, wata nawa sun kai saura? To a kasari in aka auri mace, aka ɗaura ma mace aure, ta to ta yi wata 6 gidan miji ta yau, sai a ce ba cikin shi na ba. To me aka so? Rigima aka so ta so ko? To Ubangiji ya raba rigima. Allah ya ce wata 6 ɗin nan su ne na ciki, amma ga al'adar mu nawa mun ga ɗauka? Wata 9 ko? Ai ana wuce 9 ma. To Allah ya ga dama, amma karamci wata 6, daga wata 6 babu ƙasa ga 6, amma akwai sama ga 6, akwai sama ga 6, akwai sama ga 9. Duka waɗanda ana yi, Allah ya ga dama da yi haka. Amma saboda ni an taka muna birki, idan mace an ɗaura mata aure, daga ɗaurin aurenta zuwa lokacin da aka ga ta aihu, aka samu wata 6, to babu sauro wata hayaniya a ce ai ba ɗan ɗan mai mijin nan ba ne. Wannan shirme ne, a kiyaye da wannan ba. Kada mu tsaya bisa ga taran nan kawai da nan musu gudun mu mutar rikici, dan ana ta rikici akan haka nan wa. To Allah ya shawaka. To ba su zargi na ɗan wata 7. To duka duk wannan kun san dai karamci an ce daga wata 6 ko? To daga nan duk abin da ya sama haka ganin damar Allah ne. Allah ya sa wata har ta wata 12, wata ma ta wuce nan saboda ganin damar Allah, dan shi ne mai yi. Yawa, to kun ga kenan wannan ba abin zargi ba ne wannan, saboda zargi ma ba aikin musulmi ba ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to an aihe ka kai da uwayenka sun yi wahala saboda kai, yanzu kai madadin ka tausaya musu. A kasari za ka ga iya suna kuntata ma ma'aikin nan su. Yanzu duk ta'addancin da ake ta yanzu kuna ganin waɗanda ɗiyan da suka koma daji suna ta halaka mutane, wannan aihuwar da an kai musu ta riba, an yi asara, sun zama masifa a bisa doron ƙasa. An taɓa samun wani bawan Allah zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana da dukiya, sai ƙauna uwar shi ta zo gidansu. Ku ɗan saurara mu da Allah. Sai ƙauna uwar shi ta zo wurin gidansu, tana buƙatar a taimaka mata da wani abu. Sai baban shi sai ya amfani da damar ɗan shi ne da dukiyar, sai ya samu wani abu daga cikin dukiyar sai ya ba ƙaunar uwan wannan yaron. Ai ba ƙaunar shi shi uba ya baba ko? To sai yaro abin ya ɓata mai rayuwa, hankalin shi ya tashi gaba da shi ta gurnani, shi na ta ihu. Sai ya tashi zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙara uban shi ya ƙwace mai dukiya. Bai faɗi wanda an kai ba, yana zuwa yana faɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ce a faɗa ma wannan latijo ya zo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo an faɗa ma wannan latijo, ana ce mai ai ɗanka yayi ƙararka. Daga nan hankalin shi ya tashi, latijo ya tashi ga gida ne, yana gwamaya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta yana maganganu a cikin rayuwar shi, yana maganganu a cikin zuciya, yana zakkuwa fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya iso manzon Allah an aiko mala'ika Jibrilu ya sanar da shi, in latijo na zo ka tambaye shi me yake faɗi lokacin da ya taso daga gidan shi akan saƙon da muka aika mai.
Ashe latije sai ya so shi nukuli. Kun san nukuli ko? Shine ai ma mutum tambayoyi sai ya shiru ki ba da amsa. To lokacin da ya so ya ƙi magana, sai annabi ce in baka faɗa mana ba, Allah shine zai ba mu bayani, da akwai wanda zai turo shi bayyana. Sai latije ce ga abin da ne faɗa da taso lokacin, saboda an ce ɗana na yi ƙarata. Sai ce wato ɗan nashi abin da suke faɗa a cikin zuciyar shi yana ci yana rera baiti ne, ya ce yanzu kai ɗana gazautuka mauludan wa santuka yafi'a ta'allu bima ajana alayka wa tanhalu idza lailatul darka bi saqami lam adid bi sahrika illa al musabit lam adid. Yake cewa yanzu abincin da kake ci tun kana cikin cikin uwarka ni nake bido shi, uwarka ta ci abinci ka samu abin da ya shiga cikin cikinka. Lokacin da aka haife ka ni maka suna, muka ɗauki ɗawainiyarka. In ba ka da lafiya kana kuka, uwarka ta ɗauka ta zazzaga, ka ƙi shu, ka bani in amsa in zazzaga, ka ƙi shu, ta hana mu da kwana da ni da ita ga baki. Yanzu haka kai inda za ka zo ka kawo ƙarata. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗa mu wannan yaro da shi da dukiya ta duk gaba ɗaya na uban shi. Jama'a, iya nawa suka yi ma ubannin su gurnani saboda wani ɗan abu na duniya? Ubanka yana da buƙatar wani ɗabu daga cikin dukiyarka, sai ga mutum yana ta gurnani, yana ta gurnanin banza, sai ga ya taimaka ma wani mutum can na wani gari dan da yabo, amma ga uba ne nan cikin talauci, cikin yunwa, cikin tsananin wahala, ga ƴan uwan shi waɗanda ke so ya taimaka ma, amma ɗan bai ba shi dama ba, shine ce shina taimakon wasu mutane ga banza. Jama'a, mutumin da ya ɗebe zakka daga nan cikin garin kan tudu ya tai karan ne ya kai min dan ɗan uwan shi, wallahi bai ba talakawan cikin garin kan tudu ba, bai hidda zakka ba. Ba samu haka nan? In za ka bani ba zakka za ka bani ba, cikin abin da Allah ya kore ma na dukiyar ka wadda take tsarkakakka, cikin inda ne ka ɗiba cikin ka bani, walillahi alhamdu. Amma zakka ba ita ce za ka ɗebe ka bani ba, haƙƙin mutanen garin ku. Ga misali, yanzu jama'a da daren nan kun san dai mutuwa duk ta akan kowa ko? Babu mamaki cikin daren nan mun tashi mun wace mu an yi wajin gata. Yanzu jama'a, in wani ya mutu da daren nan a sake kiran wace mu dawo nan, suwa za su yi aikin? Suwa kwana za a takashe su garo gidajen su zaka su aikin nan ko? To amma in za a ɗebe wata zakka, waɗannan ba san da su ba, sai a ɗauka a ce akwai malami gari kaza a taya ba zakka. Ba malamai na aka ce a ba zakka ba, duk da wannan ba shi mu ne maulidi ba, ba malamai ne aka ce a ba zakka ba. Duk musulmi wanda yake mai sallah, wanda yake mai jin tsoron Allah, ba shirka, in dai talaka ne wanda ya dace a ba zakka, to mace ce ko namiji, wanda mace da ba ta da mai cisuwa, to duk ana ba su zakka in dai musulmi ne. An gane ko? Amma banda a ɗauke ta daga wani gari a kai ta can wani gari, ba sharadi ba ne wannan. Bayan wannan, yan uwa musulmi, da yake ina maudu'i akan tarbiyyar iya da iyayensu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da wani aboki ana kiransa Abu Dardai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ma Abu Dardai wasiya guda tara, guda tara. Yace ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, na farko ina maka wasiya ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin wannan tsoron Allah shine kwandisho na kowane aikin da mutum zai yi wanda Allah zai karɓa. Idan babu tsoron Allah, duk abin da mutum ya aikata Allah bai ko saurare shi. Duk inda mutum ya zo ya aikata aiki babu tsoron Allah cikin, to babu ruwan Allah da wannan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ma Abu Darda wasiya cewa ka ji tsoron Allah, sai ce mai na farko kuma ka tsaye da sallah, kada kai wasa da salloli guda biyar. Salloli guda biyar kataba hunna Allahu ala ibadihi, wanda Allah ya wajabta su akan bayinsa maza da mata, yare da manya, to kai ƙoƙari ka kiyaye waɗannan sallolin nan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Darda, sannan kai azumci wata Ramadan idan kana lafiya kalau, ba kana cikin halin tafiya ba, ba kana halin rashin lafiya ba, to kai ƙoƙari ka azumci wata Ramadan. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin wasu yayin da nika maka Abu Darda, kada kai shirka, kada kai shirka. Duk da ka shiga cikin matsala, ko da za a daddace ka, ai gunduwa gunduwa da kai, ko za a saka cikin wuta a ƙone ka gaba iri, kamar yadda kafirai suka ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, suka jefa shi a cikin wuta, ko da za a yi ma haka, to wallahi ka bari rayuwarka ta kare akan haka, kar kai shirka ka shiga aljanna. Na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Darda, kuma kai ma iyayenka da'a, uwa da uba, kai musu biyayya. Idan suka nema daga cikin dukiyarka, suna da buƙatar wani abu, ko suka ce kai ka dukiyar nan gaba ɗaya ka ɗauki hannunka daga gare ta, fa kharaja lahu ma, kai ta daga cikin dukiyar nan gaba ɗaya ka miƙa musu ba tare da ɓannan rai ba. In kai haka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiga daga cikin aljanna. To jama'a, duk fafutukar da ake yi ba aljanna take so ba? Idan ka samu aljanna, ina ruwanka da maganar duniya?